Sai malamai suka ce abin da ya sa manzon Allah ya addu'a masa Sa'adu a nan, duk da annabi shi ya karantar da mu irin falala da mara lafiya ke samu, saboda kai da kake yin addu'ar a lokacin da wannan mara lafiya ne ka zo kana masa addu'a, kai mai yin addu'ar ibada kake yi. Da haka yanzu addu'ar kai da kake addu'an kai kana kake moranta. Kun gane karatun? Kai da kake yin addu'ar kana yin ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum illal ladhina istakbaru an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Lalle ku wanda suke yin girman kai daga bauta ta inji Allah za su shiga jahannama suna kaskantattu wulakantattu. Kenan lokacin da kake Allahumma, Allah kake roƙo, ba wa wani lafiya. Yanzu Allah kake roƙo ya ba wa wani lafiya. Ku kun gane karatun? Yanzu kai ɗin wata ibada kake tsakaninka da Allah. A lokacin da shi wannan mara lafiyar shi ma yanzu haƙurin jinyar da yake wata ibada yake tsakanin shi da Allah. Kenan addu'ar da kake yi kai bawan kana ibada ne, shi kuma wannan addu'ar taka yana samun jin daɗi a ransa. Idan Ubangiji ya kaddara masa kwana 20 zai na jinyar, zai yi kwana 20 ɗin yana jinyar koda ko kayi addu'ar koda baka yi ba. Amma idan kai addu'ar kai za ka mori ladan yin wannan addu'ar. Wasu malamai suka ce idan kai addu'ar in Ubangiji ya tsara ƙaddararsa zai yi kwana 20 ne na jinya, kai za a baka ladan kayi ibada na yin addu'a. Idan Allah ya karɓi addu'ar zai ba wani ɗin lafiya, to amma kuma kwana 20 Ubangiji yake so ya kankare masa zunubansa. In yanzu Ubangiji ya warkar da shi a kwana 10, ka kula sosai da maganan nan, kaman ka iya cewa addu'ar da kai kai ka mora shi barna ka masa. Tunda kafarar zunubansa da ɗaga zai ta tsaya a madadin kwana 20 ya kuma kwana nawa? Ka mai demotion ba? Sai suka ce to kuma zai warke ɗin albarkacin addu'ar taka, Ubangiji kuma sai ya bashi ladan kwana 20 da kafara kwana 20 albarkacin addu'arka. Malam Abdullahi, ka gane karatun nan?